Shi ne da kwalli,
An haife shi ne da kaza.
Yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai kyakkyarewar gaban ɗa namiji ne, wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su. Ya za a yi ya zama Ai shi karama abin da ba a yi wa mutumin ƙwarai shi yake zama karama.
Ya za a yi ya zama karama? Ai shi
Amma abin da ake wa kowa bai zama da
Bai zama da karama ba.
Bai zama karama ba.
Bai zama karama ba.
Yanzu
Yanzu ɗaukarsa da Allah ya kai shi sama,
wannan akwai wanda aka yi wa? Wannan shi ne karama.
shi ne karama.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Wannan kam ko Ibrahim ba ko Musa ba ai wannan ba, ko Isa ba, duk ba a yi
Ibrahim ba ai wannan ba, duk ba a yi musu ba.
Amma
Amma wallahi na rantse maka da Allah, ka je ka tambayi
unguwar zomomi masu
masu karɓar haihuwa a asibiti, ana haifar yara maza
shin ana da takurarriyar
al'aura?
Ba shi ake
Ba shi ake cewa kaciya ba?
Wannan ba
Wannan ba zai zama karama ba.
Ana
Ana haifar yaro kaga idansa kamar ya sa kwalli.
Halitta ce.
Halitta ce, wasu suna da irin wannan.
Ko bai sa kwalli ba, zai ga idansa yana yin Kamar da kwalli.
kamar me? Kamar da kwalli.
Halitta ce Allah wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama.
Halitta ce Allah yana yin
A'udhu billahi.
Ballantana duk sun Abdullahi dan da kaciya, an gane da kabakin suna da yanka, duk kakan Abdul Muttalib ranar 7 ga
Ballantana duk nassosi sun ƙaryata wannan magana. Abdullahi dan Abbas ya ce da kaciya, an gane ko, da kabakin da yanka, kakan manzo Allah ne masa haihuwarsa.
Idan mu makiyan annabi ne, mun rage wa Abdullahi dan
Idan mu yan izala mun faɗi wannan kaci, Mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyin sa ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu cikin karsashi da ƙwarin gwiwa, wannan muna fara wannan karatu cikin ɓacin rai da kuma nuna alhini da baƙin ciki ga dukkan al'umman musulmi baki ɗaya, tare da kuma jiyewa al'umman duniya baki ɗaya irin bala'in da yake tasowa na mai da raina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a matsayin tauhidi ko kuma karantar da sunna. Ba a matsayin kuskure ba, a matsayin tauhidi ko karantar da sunna. Ubangiji yana gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitinar da idan ta zo ba za ta bar nagari ba, ba za ta bar na banza ba, ba za ta kuma shafi iya wanda ya zalunci ba, za ta game dukkanin al'umma ne. Alal haƙiƙa wannan abu ne wanda yana ta yawo, ƙazaman kalamai. Da yawa mun zaci cewa wajibin wasu daga cikin 'yan uwa, musamman jajirtattun matasa da malamai da suka tashi suka dinga yin iya ƙoƙari wajen su ba wa annabi kariya, zai zamto ya kawo ƙarshen wannan bala'in. Amma abin da ya sa har na buɗe baki zan magana akan wannan, wata fitina ce wacce ta taso wanda ta fi wannan, shine mai da wannan maganan ya zamto shine tauhidi a cikin addinin musulunci, ta yanda har aka samu guguwan wasu daga cikin malamai wanda ake musu kallon malaman sunna ne ko malaman izala, kamar yadda suke faɗin kansu malaman sunna ko malaman izala, sun tashi suna nuna wannan aƙidar ita ce aƙidar dukkanin musulmi, kuma wannan hasali ma kare annabi ne. Wannan ba maganan kuskure ko jan kunne ba. Wannan yana daga cikin abin da yasa ya zama wajibi ga dukkanin mai murya a ji da dukkanin mai hankali ya ja kunnen al'umman musulmi akan wannan kadiyar. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya mana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka a lokacin da yake azzalimi ko kuma lokacin da aka zalunce shi. Ma'ana ka taimaki dan uwanka a lokacin da yake azzalimi wajen ka hana shi yin zalunci. Ka taimaki dan uwanka idan an zalunce shi wajen ka nuna gaskiyansa, ka tsaya masa a tare da gaskiya. Amma wannan kazaman kalaman babu wajen taimako a ciki, wanda za a taimaka shine wanda aka yi wa ta'addanci, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Shi ko manzon Allah, ko ka taimake shi ko kar ka taimake shi, Allah ya taimake shi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Ko ku tsaya ku kare martaban annabi, ko ku yi wa junanku nasiha akan girman annabi, ko kuma Allah ya daga girman manzon Allah, wa rafa'na laka dhikrak.
Mai kankantarwa da iya abin da zai faɗi na ɓatantarwa da duk abin da zai faɗa, ba yanda zai yi ya tauye darajar manzon Allah a zukatan masoya annabi, ba yanda zai yi ya tauye darajar manzon Allah a wajen da Allah ɗaga darajar manzon Allah. Allah ya ce na ɗaga ambatonka, wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaga darajanka ya Rasulullahi, wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatonka ya Rasulullahi. Wannan abun abu ne wanda maimaita shi ba zai yi ga harshen masoyin annabi ba. Duk da cewa maganan abin da nake son ɗan tattauna a kai shine ina tafi da littattafai na musulunci kafin na dawo kan wannan kadiya, wanda suke tabbatar da cewa mu'jizan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. An haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba irin salon da aka haifi kowa ba. An haifi manzon Allah sallama ne cikin wato tsafta, an haifi shugaba ne cikin zallan haske, an haifi annabi ne a lokacin da ya zo yana tasbihi, an haife shi ne ya zo da ido dara-dara, haskenta ya fi farin nono, baƙin cikinsa ya fi baƙin gawayi. Sannan kuma an haifi shugaba ne da ƙamshi, an haifi shugaba ne cikin tsaftacewa, ba wata mace ba ko wani yanda ake yi mana ba haka aka yi wa ma'aiki ba. An haife shi ne tare da kaciya kamar yanda ya tabbata a cikin littattafai na malaman duniya. Amma abin da yake na rashin imani da kuma rashin girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine yanda wayannan bawan Allah yayi kazaman kalamai. Kuma na yi ta sauraron cewa wayannan kalaman za a iya cewa AI ne ta yi wannan maganganun, ba shi ne ba. Saboda zamanin da muke ciki artificial intelligence ba abin da ba zai yi ba. Ta yanda misali idan ya nuna wannan AI ne, to kaga babu ka bukatan kai magana. Na yi ta tsammanin cewa baya ga wannan zai iya nuna cewa ko suma ne ya yi, ko farfadiya ya shiga, ko ƙwaya ya sha, tunda ana jingina sunansa da wannan kalmar ƙwaya, tramol tramol. To na yi ta tsammanin zai tabbatar wa duniya ce wannan abin da na giya na sha, ko ƙwaya na sha, ko kuma bacci ne, ko sururi ne, ko wani makamancin wannan al'amarin, duka babu ko ɗaya. Na yi ta tsammanin zai iya bada uzuri cewa wannan kadiyar abin da ake yaɗawa a kaina magana ne wanda sadira ce daga wani aljani da ya faɗa cikin jikina. Babu wannan uzurin ko ɗaya. Hasali ma sai bugan ƙirji daga wasu wa'inda za ku kalli fuskokinsu, wanda suna da awan cewa su ne Kanawa, suna da awan cewa su ne 'yan gari, amma dai an ka gansu ba wai suka ba ko kuma korewa ko wani abu na gari, tunda a mahalli ne tabbatar da gaskiya gaskiya ba su da alaka da garin Kano. Domin Kano a iya shaidar da muka yi mata gari ne wanda ake ɗosano soyayyar manzon Allah. A iya shaidan da muka yi wa Kano, wannan abubuwan yake faruwa a Kano yana faruwa ne don a goge wannan tambarin yaban da aka yi wa Annabi Muhammadu din. Kamar yadda kowane gari akwai abin da ake so a karya wannan tasirinsa, to Kano babban abin da ake so a karya shine ƙaunar manzon Allah, ta yadda za a samu wanda ba su da imani su yi ta faɗin kalamai. Idan ba ku manta ba, wannan ba shine magana na farko ba. A baya an yi magana makamancin wannan, wanda wannan maganar mun kau da kai akan ta ba mu tattauna ta ba. Shine wanda ya yi maganganu masu tsiwa masu girman gaske, wanda yake maɗin maganganu game da cewa akwai kwarkwata akan Sayyidina Rasulullah sallama. Bai janye wannan maganganun ba, bai kuma tabbatar da wannan maganan ba, bai kawo hadisin da aka wannan maganan ba, da cewa ma'aiki na shiga ya kwanta akan cinyan wata mata, wal iyazu billahi, da maganganu makamantan wannan wanda hadisin bai ishara ga haka ba, balle bayanin wannan maganan. Wannan abu ya wuce saboda an bari babu nasiha daga ƴan uwansa, babu jan hankali daga ƴan uwansa, babu bore daga cikin al'umma, ba imani ko a zuciyarsa. Amma abin da yake akwai, kamar yadda na gaya muku dalilin magana na shine abu guda biyu. Abu na farko, kun ji a wannan wajen yana cewa kamar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu shi ya aibata cewa an haifi shugaba da kaciya. Shiru akan wannan tadlisin, ko da ƙarshe an bar maganansa to zai zamto illa ga jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanin Annabi Muhammadu, wanda kuma shi an rawaici cewa ya rawaito cewa shugaba alaihi salatu wasallam an haife shi da kaciya, wanda kuma a cikin littafin malamin sa Ibn Kathir. Sannan kuma shiru akan wannan kadiyar ishara yake da cewa wani abu ne wanda yake normal, kamar yadda ma yana nuna cewa wai a je a tambayi likitoci, har yana rantsuwa idan an je asibiti za a samu likitoci da su gaya maka ana haifan yara da tattaran, a'uzu billahi. Wannan kalmar da ya kawo, wa ya gaya ma shugaba irin yadda kake magana ne? Wa ya gaya ma sayyidina Rasulullah sallama irin yadda kake kawo tattara ne a bakinka? Sallallahu alaihi wasallama ba irin kowa ba ne, ba kamar kowa ba ne. Shi yasa duk yanda za a kai mutum wai ya ce wai ina da wani kimar da in nayi magana akan ka za a taɓa ta, to wannan kiman ta jima bata zama kima ba, Allah ya tsima wannan kimar. Saka babu wani abin da ya kamata ya zama wani mujamala a cikin wannan kadiyar. A nuna ma wannan bawan Allah abin da ya ba daidai ba ne ba. Mafi ƙarancin abin da ya kamata a yi kenan. Amma kafin in shiga karatu, kamar yadda na gaya muku, bidiyon da ya gigita ni, ya ɗaga mun hankali, ya sa na ce sai na magana, shine bidiyon wasu wanda da kamar wasu a cikinsu ana kyauta musu zato, sai gashi kuma su ne suke tinkawan cewa su ne Kanawa. Kuma sannan ga saƙonsu akan wannan abin da aka yi, hasali ma wannan sunna ne, hasali ma wannan girmama annabi ne, hasali ma wannan kare martaban ma'aiki ne, ko yaƙan shirka ne, zagin shehunai ne. Oh, haka ake zagin shehunai? Zagin shehunai, ashe shehunan kuna musu kallon annabi ne? Wannan yana ba mu tsoro kuma yana nuna mana isharan cewa lallai in ma shehunan ake zagi da irin wannan usulobin, to wannan shehunan lallai suna tare da Annabi Muhammadu. Domin ba yanda za a yi a ce in kana so ka zagi Shehu Tijjani sai ka harari martaban manzon Allah, sannan ta bugi wajen ta dawo wa 'yan Tijjaniya. Ka gane in ka zagi Shehu Tijjani da su barka. Ba yanda za a yi wai in kana so ka zagi Shehu Abdulkadir Jilani sai ka harari martaban annabi don ka bakanta wa Kadirawa. Ka gane cewa in ka harari wajen da su zo nan ne za ka taɓa su. Bayan da zaka gane cewa in har 'yan Shi'a ne ma zaka taɓa su sai ka harari martaban annabi sallama. Sannan in har kana son duk wanda kake so ka rara sai ka harari martaban annabi, dan nan ne duk musulmi dai ji wannan kurjin ya fashe a jikinsa. To ala ayi halin, bari in nuna muku cewa bidiyon da ya gigita ni ya ɗaga mun hankali shine wasu bayin Allah da na kalle su na ga fuskokinsu suna tunkahon su ne Kanawa, sannan kuma suna da haƙƙi, wannan abin da aka yi sunna ne, sannan kuma ga jininsu ga ransu ga mutuncinsu akan tabbatar da wannan ƙazaman kalaman, wanda abu ne wanda ya kamata a ce sun fito sun yi kuka bakin cikin cewa ɗan uwansu ne wannan abu. Na biyu kuma su zaunar da shi su bashi nasiha, su yi nasiha lillahi wa rasulihi, tunda bai kai cewa in an ruguja shi an ruguja addini ba. Kamar yadda suke yi itikadin shugaba alaihi salatu wasalam suna ce na kuskure, me ya hana koda ƙaramin raunin abin da su ce wannan kuskure yayi, me ya hana sunna wannan? Idan kuma ba su kwatanta shi da shugaba, to su mai da shi cewa ƙaramin kanin su ne ko ɗan su ne ko almajirin su ne, su zane shi, su ce masa abin da kai ba daidai ba ne kuma ka ki tauri kai kai su mudi akai. To tsayuwarsu akan wannan kadiyar so yake ya zamo makaranta ne, madarasa ce guda da take karantar da wannan abu, kuma akwai hadari a cikinsa. Bari ku ji irin abin da suke faɗi. Na'am. Insha Allah bari mu danna muryar su sai mu ji maganan da suke faɗi.
Sheikh Malam Lawan Triumph akan wani abu da ake zargin sa da shi, kuma an kawo wa gwamna korafi akan abin da ya damu mutane, kuma gwamna ya ba su dama cewa su dawo su kawo takarda dangane da abin da ake da korafi akai. Wannan shine daidai abin da ya kamata. To mu ma nan yanzu mun taho ne muna neman shi sakataren gwamnati a matsayinsa na wakilin gwamnati, mu ma muna da tamu takardar ta tamu ta korafin. Mu ba zanga-zanga muka yi ba, amma dai ga mu nan da wakilai da malamai da wasu ma duk suna cikin mota ba su shigo ba, kuma mun danka wannan takarda a ofishin shi babban sakatare na gwamnati, Allah saka masa alkhairi, baya nan. Don haka muna jiran jawabi, a iya neman mu koyaushe lokacin da aka nemi waɗancan mu ma sai a neme mu don a zo a tattauna akan abin da ake zargi. Dukan mu 'yan jihar Kano ne gabaki ɗaya, kuma mun faɗi duk abin da yake damun mu a cikin wannan takarda, kamar yadda su ma suka faɗi abin da yake damun su a cikin wannan takarda. Daga ƙarshe muna addu'a Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya jihar Kano. Allah ya kiyaye dukkan wata fitina, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya taimaki gaskiya akan ƙarya. Ubangiji Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya Allah, duk abin da zai tada hankalin mu a wannan jiha Allah ka kautar mana, duk abin da zai kawo mana haɗin kai kuma Allah ka ba mu shi. Da haka mun faɗi wannan zance ne don mu isar da saƙo wa ƴan uwanmu gaba ɗaya. Ga takarda nan dai mun kawo ta kamar yadda an kawo takarda, mu ma mun kawo ta mu korafin a ƙarƙashin Lajnatu Du'atus Sunna, insha Allah ta'ala a wannan jiha ta Kano mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Habawa habuwa.
Sheikh Malam Lawan.
Wannan kadiyar, wannan maganan da wannan bawan Allah yi, ɗan uwa ku saurara, wani irin rashin imani ne, wani irin rashin imani ne irin wannan kalaman. Mafi saukin abin da za ku faɗa ku ja kunnen shi, mafi saukin abin da za ku yi kenan. Nan ma za a ce ba ku ba da wajibin ku ba. Wayannan kazaman kalaman da ya faɗa ma makwabcin karen gidanku ya kalle shi ya faɗi wannan kalaman, da a ce wannan ɗan mai batsa ne. In kuma da ya faɗa ma wani dattijon unguwanku ko da Kirista ne, za a ce wannan bai girman manya. Balle ya kalli Malamin cikin ku ya suranta wasu kalamai, a'udhu billahi, kazaman kalamai wanda ya shafi wato tattara tattara da yake bayani, a'udhu billahi, ya suranta wani malamin cikin ku ya faɗi wannan magana a kansa, ku gaya min ya za a yi. Sannan ya ɗauko mu'jizar annabi mafi girma, wanda mu'jiza ne suna da daraja, ka nuna wai ma wai duk wani mu'jizan da wai mu'jiz karama ma ba haka take ba, dan ka ma gane hankalinsa kwata-kwata yana hararan muƙamin wato ya isa ga manzon Allah, amma yana so sai ya yi isar ga wanda suka yadda da karama, su ne wanda suke mabiya waliyi. To he kama cewa annabi karama karama, bayan wannan a mu'jizan ma ana ce mishi irhasat ne, dan ka tabbatar da na biyu jahilcinsa a cikin wannan abu. Amma duk ba wannan gyararrakin, mun zo ne mu kare shi, mun zo ne mu gabatar da takardar, muna tare da shi da sunan lajnatu du'atus sunna, kuma mu kanawa ne. Ni ban yi mamaki da wannan kalaman ba, saboda shi wanda ya wannan magana gashi a wannan gefe ana ce masa Gadon Kaya, mutum ne wanda an kama shi da ƙarairayi da yawa, kuma a cikin nan din sai da ya ƙarairayi. Ƙarya na farko da aka kama shi da shi, ya taɓa yin ƙarya wa Professor Sheikh Ibrahim Makari, wanda wannan ƙaryan da ya yi ƙarya ce sai da ta kai ga cewa ya zo yana kuka akan wannan ƙarya, saboda zuciyarsa ta damu, sai da tsirararsa za ta bayyana. Irin imani da tausayi da kuma kare haƙƙin malanta yasa ba a kai shi ƙara ba. Da an kai ƙara aka janye, ba kamun kafa da ba'i ba. Ya yi ƙarya ma wanda suke likitoci, ƙarya so nawa, ƙarya kaza, ƙarya kaza, wanda wannan an ce ƙirga zai zama sabon karatu ne. Amma ba mu so mu taɓa wannan ɓarayin ba face wannan kadiyar da ya sako baki da sunan kuma wai karewa ake da sunan lajnatu du'atus sunna. Lajnatu du'atus sunna, lajnatu sunna ba su da wani aiki sai in mutum yayi abin da barna ne a ce a gyara, sai kuma su zo su ce su wannan shine sunna. Sannan abin da zai ba ku mamaki na biyu, wannan dole mu yi kira ga musamman shehunanmu, malamanmu da suke cikin garin Kano. Allah ya sani da yawa kadiya in ta shafi Kano, musamman abin da ya shafi girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, abu ne wanda muna asalin taka tsantsan, muna jin nauyin ma a ga muryar mu akan batun Kano, saboda Kano gari ne da mun san shi da kunzumin masoya manzon Allah, gari ne da ya aje tarihi wanda a yau a Najeriya in za ka yi maganan annabi, to in an ce Kano a garinmu wanda aka turbuɗe shi lokacin da ya maganganu akan manzon Allah, ciwon kin annabi ta kama shi ta kai shi har kabari, kafin a turbuɗe shi abin da yake yawan faɗa yana cewa kaza Kano ma mai zikiri ce, kaza Kano ma ƴar ɗariƙa ce, haka da yake faɗi. Da yana yawan mai wannan magana, sai da Allah ya matsa maƙiyin annabi, maƙiyinku wanda ya tsine wa Kano ba abin da bai faɗa wa Kano ba, amma da kansa yana cewa kaza Kano ma ƴar ɗariƙa ce, saboda yawan zikiri da ya ji ana yi a Kano. To amma wani irin kau da kai ne, ko gafla ne, ko gafuwa ne, wani irin hali ne muke ciki yau? Kano ga rijalunta, ga 'ya'yan shehunanmu wanda iyayenmu da yawansu Kano nan suka je suka ɗosano haske wajen irin su Maulan Shehu Jani 'yan moto, Maulan Shehu Atiku, Maulan Shehu Mai Hula, Maulan Shehu Sani Kafin, ga shehunanmu kaca-kaca a Kano. Ga irin nan gidan Qur'ani, gidan Sheikh Rabiu Dan Tinke, ga nan irin gidan Limamin Jalli, gidajen waliyai kaca-kaca, Sheikh Umaru Nawali, ga sunan kaca-kaca. Mu duba irin fannin ɗarikan Kadiriya, gidan Shehu Makwarari, ga malam nan Sheikh Nasir Kabara radiyallahu anhu da dukkaninsu radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan gidaje ne da an san su da karantar da san manzon Allah, kuma su ne haifaffun Kano, su ne 'ya'yan Kano. Amma yau ga wanda suke magana suna bugan ƙirji suna ce su 'yan Kano ne, wanda a Bauchi ma 'yan ƙauyen Bauchi ne. Shi da yake wannan magana dan nan giya ne, dan giya ne, giya kuma wanda Bauchi take, amma kaga ya ce mu 'yan Kano ne. Ka samu ka ki dangi kenan. Ya koma ya ce shi ɗan Kano ne, kuma yana magana da yawun malaman Kano, kuma kana suna ji sun yi shiru. Duk wayanda kake ganin suna maganganu yau, ana maganganu munana masu nauyi akan annabi da yawa, ni da na iya bibiya na gama da yawa ba kana ba ne. Wanda yau wanda da su ciyarin din wannan abin, wancan karan da suka kare shi, mu koma zaka gani da yawansu ba Kano ba ne. Ba muna faɗin haka ba ne don gorin gari, amma muna gaya wa masoya annabi kanan da take da sama da mutum miliyan 10, dukkan masoya manzon Allah ne. Yau wasu tsirararru sun fito sun mamaye sunan Kano, saka duk barnan da suka za a ce Kano ne, duk barnan da suka za a ce Kano ne.
Yanzu ku duba shi babban su a cikin wannan tafiya, shi Malam Abdullah Abdul Wahab, ɗan ƙasar Togo ne. Amma yau idan yi magana, muryar Kano yake magana. Ina shehunan nan, haifaffun Kano, shehunan Kano? Mu gangara mu je gaba. Hatta ibin shi wannan da muka yi magana yanzu anan, wanda ke cewa su ne 'yan Kano, sun zo da ƙorafi a matsayin wancan maganan da ake magana 'yan Kano suna ƙorafi, imma a ladabtar da shi, imma a dakatar da shi, imma a nuna mai abin da yake kai ba daidai bane ba. Sun fito suna nuna cewa su ne 'yan Kano, in an yi ba su yadda ba. Wanda shi ɗin nan ɗan Bauchi ne, a Bauchin ma giya ɗaya, a giya ɗaya yake. A bayansa ga wani wanda shi ɗan Kazaure ne, ana ce masa Dr. Kazaure, ba ɗan Kano ba ne, kuma yau su suke magana da muryan Kano. In ka ƙara sama ka gangaro, hatta shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda in an yi magana su ne suke magana da muryar Kano, ba Kano bane, ba Kano bane. Wanda a tarihi ana maganan cewa Gumel ne, da Gumel kuma ana maganan cewa shi ma ɗan Nijar ne. Duka wai malam wani ɗan gari kaza ba laifi bane, amma tutiyar da cewa wannan shine muryar Kano, to wannan ya kamata ku sani cewa wannan ba muryar Kano bane. Kanawa masoya Annabi Muhammad ne. Abinda muka sani da Kano shine shaidan san manzon Allah. Ka gangaro ga ɗan uwansa shi ma Rabiu Rijiyar Lemo, shi ma ya zo yanzu su ne suke magana da muryar Kano, ba Kano bane ba. Ga nan mai in ina ɗin nan ɗan Hotoro, wanda yake yana magana kamar yana kallo a jikin silim, a Babbaga'u, Ba'u Alkasim Hotoro, ba ɗan Kano bane, amma yanzu idan yayi magana yana cewa muryar Kano ne, wanda Allah ya sani ɗan can Gashuwa ne. Me yasa wai a Kano sai ƴaƴan tsuntuwa ne suka mamaye Kano suke irin waɗannan kalaman, kuma sannan in sun yi maganan sai kuma su mayar da shi shine muryar Kano? Mu abin da muka sani, Kano garin masoya manzo Allah ne. Kano gari ne na manyan malamai zaka ƙwarai. Ɗaya daga cikin rijalu a Kano a yau wanda suke numfashi, in ka ɗaga shi dukkanin yanda ka kai shi a tarihin duniya sai an ji shi. Kwanan nan na shiga garin Kano, a cikin ƙuryar unguwa, lallokin unguwa, na haɗu da wani malamin da sunansa ma duniya bata sani ba. A Kano ma an ka faɗi sunansa ba kowa ya sani ba, ana ce mishi Sheikh Ahmadu Rufa'i. Amma da na je na duba intajat ilmiya da ya dinga rubuta, abubuwa na ilimi, littafin Al-Anwar al-Muhammadiyya kawai sai da ya bai da ita baiti 18,000 ya mata, baiti 18,000. Ya da alfiya akan fannin nahwu baiti 1000. Yana da abin da yayi wannan al-ijada, al-jauda wal ijada akan al-burda, yana da shi akan hamziya baiti 1000, yana da shi akan mene baiti 2000, yana da shi akan diwani baiti dubu kaza, dubu dubu, banda littattafai da ya rubuta su wanda shi kaɗai an daga a duniyar wahabiya babu kaman shi. Amma yana nan a cikin Kano, yana cikin ƙwaryar zaure, yana nan ma sunansa ma a Kano ba a faɗi. Ya kamata malamanmu na Kano ku tashi, matasa ko za ku tashi ku wannan aikin. Duk da alhamdulillah Allah ya taimake mu, akwai baradan sunna a Kano. Ga nan irin su Shehi Shehi mai jama'a, Dr. Shehu Mustapha mai jama'a, ga irin su Shehu Abubakar Madatai, ga nan irin su Abbas Sadauki, ga nan irin su Saidi Arabi, ga nan irin su suna nan birjik, wanda har in ka taho ƙananun ƙasar shekaru zaka tarar da su. Manyan malamai ne suna nan kaca-kaca a Kano. To abin da yasa ne wannan abun shine babu muryar wannan bawan Allah da sunan a haɗa wasu bakin haure su ce wannan abin da aka yi haka yake a Kano, wannan kuskure ne. Kuma yana da kyau mutane su buɗe ido, musamman Kanawa. Idan kun ki haka kuma tarbiyyan ƴaƴayenmu nan gaba da haka zai tashi, domin ita ƙarya takan shiga gari da kirari. Saka wannan kadiyar nan a barta gwamnatin Kano ta yi abin da ya kamata na dacewa, in ma ta zaunar da shi. Na farko ta san abin da ya kamata ta yi. Abin na farko da ake bukata a wannan kadiyar shine mun ga an kai korafi gaban gwamna. To me gwamna ya kamata ya yi? Gwamna ya yi ƙoƙari ya kira lajinan shura na Kano ya ba su. Amma idan ka duba hoton shi ma zai baka sako. To alhamdulillah ba ma mamaki da wannan lajina, Lajinan nan da yawa wanda suka zauna cikinta su suka zaunar da Abdul Jabbar suka masa tatsi. A matsayinsa na ɗan Kano, a matsayinsa na ɗan shehin malami, kuma a matsayinsa na malami, a matsayinsa wanda an san asalinsa, masharabinsa ƙaunar Annabi Muhammadu ne. Kuma suka zauna, abu ɗaya ne aka tambaye shi, kawo wajen a littafi. To muna tsammanin mu ga wannan ma abin da za a yi kawai ba wani surutu. Minti 2 kacal wannan za a bashi, minti 2. Minti 2 za a bashi. Kai Lawan Triumph, wannan kazaman kalaman da kake faɗa ka nace ka dage kake faɗi, kawo wajen kwarkwatan, kawo kwarkwata, me ina kwarkwata a wajen ya ɗauko. A'a malam wane ko waje kaza, ba wannan bayanin, kawai kawo kwarkwatan, kalman kwarkwata muke buƙata. Ai jiya za ta tambayi yau, jiya za ta tambayi yau. In ko ba haka ba, ya zamo innan malaman ku sani daga yau ku canza kanku suna. Ba wata lajina ta shura a cikin ku, tun zama ta shure-shure. Na farko kenan. Na biyu shine ɗauko yanda wani malamin musulunci ya soki cewa haihuwar ma'aiki da wannan mu'jiza ɗin da wannan karaman cewa wai wani abu ne wanda aka ɗauko har aka kawo alhayawan, aka kawo a cikinsu. A kawo dabbobi, a dabbobi ma a nemo wanda ma ƙazaman dabbobi wanda ana auna su da tumbele. Ɗauko wannan magana. Ina ne kaga wannan magana? Har kana korewa? Kuma a je a tambayi likitocin da kake faɗin, wani likita ne ya taɓa ganin ɗa da aka haifa irin haihuwar shugaba alaihi salatu wassalam? Bayan ga littattafai nan sun tabbatar daga littattafan iyayenka na gidanku sun tabbatar cewa haka aka haifi shugaba alaihi salatu wassalam. Sannan kazafin da ka Abdullahi bin Abbas, a ɗauko ina ne Abdullahi bin Abbas ya faɗi kazamin magana makamancin wannan magana. Wannan maganganu ne wanda ba su ne abin da na so in tattauna ba, amma duba da wannan muhimmancin wannan saƙon ya sa na fara da su domin a fahimci haƙiƙanin abin da nake so na isar. Haka majalisar shura ta malaman Kano wanda ta haɗa kowane ɓarayi, yanzu haƙƙi yana kanku. Haƙƙi yana kanku. Na farko, kun taɓa yin tatsiya baya, to ku zaunar da shi a mai tatsiye, kuma tatsiyan nan salon da aka bi shi za a bi. Ɗaya ne kawai ya buɗe littafi ya kawo, ya buɗe littafi ya kawo wajen, babu wannan wajen. Yau da a ce wannan abin ya fito ya ce ƙwaya ya sha, ko ya ce ya sha giya ne, ko ya ce wani abu ne ya faɗa makamancin wannan, da mu ce wannan gafla ne ko wani abu, amma da hankalinsa kuma ana so a mai da wannan shine sunna, a mai da wannan shine sunna. Sannan mu ko mun yi shiru. Duk wanda yake da bakin magana dan ya bawa ma'aiki kariya wajibi ne, wajibi ne ya tashi. Kuma abin da aka yi ɗin nan babu wani abin da za a yi fiye da wannan. Wajibi ne duk mai bakin magana ya tashi inda kishin sa ga Annabi Muhammadu. Mafi ƙarancin abin da za ka yi shine a zuciyanka ka ji baka san wannan abin. Amma wai ya zama wai yanzu daga yanzu idan an wuce wannan kadiyar, kamar yanda karatun kwarkwata aka batta yanzu ana ta karanta kwarkwata babu a hadisin dan a kare shi, amma aka dinga ce kwarkwata kwarkwata ta cika ko ina kwarkwata kwarkwata, har aka mai da shi wai al'adar Laraba ne kawai dan a ɓaci shugaba alaihi salatu wasalam. Al'adar Laraba ne akan kuskuren sa ɗaya ya zama kwarkwata akan Abubakar, Umar, Uthman, Ali, kowa yake an kawo masa kwarkwata tunda al'adar Laraba ne. Sai da ya ce al'adar Laraba ne. Kazaman kalaman suna nan buji-buji. Akwai wanda aka turo min batun maganan shugaba alaihi salatu wasalam, mu muna ce annabi ya faku, muna ce annabi yayi wafati, wai an daina faɗa, wai a ce wane, wai a ɗauko kalmar halaka da kalmar mutuwa a gaya masa, wai ai al'adar Larabawa ana faɗan haka, saka yanzu a ɗauko ai mutum zai ce wa annabi ya halaka, ya halaka. Inda kuka ji wannan kalmar dai gaya wa annabi, wanda a'udhu billahi ba, wato abin da ya sa na kawo su ba su da ma'ana, suna nan buji-buji. To duk wanda ma zai ɗauko, wani malami ne ya karanta ya ce a kama zacin shugaba a gaya mata wannan kalmar. Ɗauko ayan can, a'a kaza kaza, babu wannan, kawai kawo wajen da aka faɗa zatin shugaba. Kalmomi suna nan da dama, waƙa'in su yana nan da nauyi, wanda idan misali da mu ce ga irin wa'annan kazaman kalaman suna nan kaca kaca, ba ma son ya zamo shine saƙonmu. A kamar yadda muka faɗa, saƙonmu muna so mu taƙaita shi, za mu haƙura da wannan saƙon, mu ji irin wannan kalaman.
Yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. In kuma kai ma za ka zagi Buhari da Muslim ɗin, to bismillah, ga fili ga mai doki.
Da Allah da annabi ku duba wannan kazamin magana. Wane yana fitsari a tsaye?
Hadisin ka kawo shi bi sigatul istimrar, ka ɗauko sifa ka yi lazimta ta wa annabi. Al-Imam al-Bukhari da aka ce ya rawaita hadisin bai kawo shi a siga na istimrariya ba, bai kawo shi a siga na sifan ma'aiki ba. Kuma sannan koyaye ne ka yi sigar ladabi. Yau kuma duk wani girman annabi in an rawaito ka ce baka yadda ba, ka kaskanta wannan darajar. To jama'a, abin da zan cike da shi kada ya zamto sako na ya tsayi, shine na farko gwamnati, al'umma ta sa ido a kai ta ga meye gwamnati za ta iya yi akan wannan kadiyar. Ba don wani abu sai domin cewa an san gwamnatin Kano ta saba makamanciyar wannan irin wannan adalcin da take yi din, to a ga ta yi. Kuma malaman da ta yi musu, ta yi wannan adalcin da su, alhamdulillah a zaman jiya na ga su ne bizzat ɗaya bayan ɗaya, bizzat ɗaya bayan ɗaya. In ko ba adalci ba ne, to kaga dole da a sake duba a gyara garin bawul. Kuma wannan yana ishara ga wani saƙo mai girman gaske. Wa'innan mutanen ba kishin annabi suke yi ba, wa'innan mutanen ba su damu da manzan Allah ba. In dai suna kishin manzan Allah, zuwa yau abin da na ji labari shine duba da masoya manzan Allah sun fusata, saboda suna maganan zaman lafiya, zaman lafiya. Masoya annabi ba su fahimci wani zaman lafiya babu girma annabi Muhammad ba. Yau abin da aka ba mu labari shine sun shirya duk Najeriya da su nemi mimbari su yi maganganu su faɗi wannan magana akan annabi, tunda su ce to su ma a kama su. Wai wannan shine hanyar bashi kariya. Abinda muka ji labari cewa duk Najeriya malaman su za su fito su faɗi irin wannan magana akan annabi. Ba fa su ce wannan abin kuskure ba, a'a, su ma za su maimaita. Domin me yasa ya ce to ai wane ma yayi, wane ma yayi, wane ma yayi. Har arhan annabi yayi haka a wajen ku, har arhan ya kai haka a wajen ku. Masoya annabi ba za su yadda da wannan abun ba. Kuma matukan kuka ci gaba da haka, in dai akan gwamnati za a jefi malamin ku a masallacinsa kamar yadda kuka yaɗa labarin, to billahi alazim akan manzan Allah in waninku yayi a yankin da babu masoya annabi, wani a wajen da akwai masoya annabi wallahi ba zai sha ba. Kuma kuna so ku balla zaman lafiyar Najeriya, kuna so ku yaga mutuncin musulmi ga baki ɗaya, wanda yau da za a juyo muryanku akan Deborah za a ga ya saba da wannan kadiyar. Da za a nemo muryanku akan abubuwa daban-daban ya saba da wannan kadiyar. Me ya hana ku yi wa ɗan uwanku nasiha mafi sauƙi, ko ku zane shi ku saka cewa gashi kun zane shi, wanda abin da wannan waye waye Amerika yayi bai kai wannan ba, amma yan uwansa suka zane shi, kuka dinga yaban su, kuka dinga yaban su. Shin a cikin ku babu wani mutum mai nagari? Hasali wai yanzu abin da ake shirin yi yau, suna son din Najeriya za a sa huɗuba a mimbarorin annabi, kowa zai tashi ya maimaita irin wannan kalmar, wanda wannan labari ya riske mu. To masoya annabi sallama, muna ƙara kira da zaman lafiya, duk da mun ji labari cewa ana shirin zanga-zanga wanda za ta jijjiga Kano, da na ji an ce ƙarfe 11 na rana gobe Asabar. Muna kira muna ba da haƙuri. Idan kuma ya zama labudda sai an yi wannan zanga-zanga gobe ƙarfe 11, to dan Allah dan annabi a fita cikin girmama annabi da kiran sunan annabi da kiyaye dukkanin wani abin da ya zama na ɓatanci ko na ɗaukan hukunci a hannu. A bar hukuma, a bar gwamnati a lokacin da take ganin tana nan kuma ta saurari kokenku, to ku bar wannan al'amarin, a yi haƙuri. Wannan fitan da ake cewa za a yi na zanga-zanga gobe ƙarfe 11 gobe Asabar, to muna ba wa al'umma haƙuri. Muna kira kuma ga gwamnati, kun ji irin abin da mutane suke shirin yi saboda suna ganin kaman an yi saki ko a bashi wani abu. Lokacin da ya maganganu akan kwarkwata ɗin nan, ƙarshe ma tsaro aka dinga ɗauko ana bashi. Ba a nemi ya ba wa al'umma haƙuri ba, ba a ja mai kunne ba, nuna ma aka yi wannan ita ce sunna. To yanzu ma an sake makamantan wannan. To idan har kuka kai ga lokacin da al'umma kuka bar suka ɗauki hannu mataki hannu, to da a samu matsala. Saka karatunmu na gaba za mu tattauna wannan kadiyar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi hakka qadrihi wa miqdarihi alazim. Allah ka tsare mu da maimaita jin irin wa'annan kalamai. Amma al'umma masu annabi, ku sake jin kazantan wannan magana, ku saurara, mun saka ne dan masoya su saurara su kiyaye wannan hadarin. Allah ya tsare mu, ko bara mu iya maimaitawa ba, kar a zo a ce mun masa kazafi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya alkawari, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Allah ya taimake mu.
Ku ji irin abin da yanzu ake so a mai da shi suna.
Suke faɗa na ƙaryace-ƙaryace ranar da aka haifi annabi sai da kaza ya kaza sai da duk molan ne, babu hadisi ba aya. Ta fi ƙarfin wata ƙarya da za ka yi masa. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ta ƙare. Ta ƙare. Muhammadu Rasulullah. Ba wani yabo da kai ka kamo wannan kalma wallahi. An gama da kai. An gama da kai. Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
A'udhu billahi.
Wallahi. Ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne, Kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su.
A'udhu billahi.
Ya za a yi?
A'udhu billahi. Allah sauke, wannan maganganu sun kazanta, amma kuma ga littattafai da na so da karanta su, amma insha Allahu karatunmu na gaba za mu yi bayani akan wannan kadiyan, kar ya zamto a zaci kawai ana tattauna shi ne a matsayin hayaniya ne a wajen maulidi. A maganganu ne yana cikin littattafan malaman musulunci. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, masha Allah.